Wato shugaba Donald Trump na Amurka ya dakatar da hararen da ake kai wa Iran ranar Juma'a, yayin da su karan kansu Isra'ila abin ya ba su mamaki, saboda lissafin su Asabar da Ladi za a ci gaba da wargaza Iran da harare, ko sai aka baya ba da umarni. Amma kuma ba da umarnin shine abin da zai baka mamaki ba, dalilin da yasa aka ba da umarnin tsagaita wuta. Wato Amurka sun fitar da sanarwar sirri tsakanin junansu akan cewa suna karancin makamai da kuma bama-bamai da abubuwa da suke amfani da shi wurin wargaza Iran. So abin da zai baka mamaki, sun ɗauko yaƙi, amma yayin da Defense Secretary of War ɗinsu ya fitar da sanarwa akan cewa ba ƙarancin makamai suke yasa suka dakatar da hare-haren Iran ba, sun kai wani mataki na harare, idan har da su faɗaɗa hararen su, haka yana nufin sun fita full war da Iran kenan, sun fita yaƙi mai gaba ɗaya da Iran kenan. Kuma su wannan yaƙin da suke yi ba bai kai wannan matakin da suka fita complete war da Iran ba. Amma ƙarya ne. Duk wanda ya ga abin da yake faruwa ya san yaƙi ne gadan-gadan. Wata 4 ana abu ɗaya, kwana 13 kuka yi kuna jefa bamabamai, ka ce ba ku fara full war ba. Ka gane, haka ya tabbatar ma mutane cewa wa'annan yan geopolitical analysts na duniya da kuma manyan wanda suka yi da ilimin yaƙi a duniya da suka ce makamai ne Amurka ta tafi ƙarancin makamai ya tabbatu, saboda bai isa ya zo ya ce mana wai sun dakatar saboda wai idan za su ɗauki full yaƙi shine za su kara faɗaɗa harare ba. Sun kai matakin ƙarshe a irin salon yaƙi da suke da Iran. An rufe Bab al-Mandeb, an rufe Strait of Hormuz, tattalin arziki yana ƙara shiga matsala. Reserve, oil reserve na Amurka, kowa yana ganin yadda yake da shiga matsala, mai na daɗa tsada a duniya da wasu abubuwa makamanta haka. So idan ka ga yadda abin yake tafiya, it's safe ka ce ƙalubalen da Amurka take fuskanta shine dalilin da yasa suka dakatar da yaƙin nan. Shine gaskiyar magana, ba wani abu makamancin haka. Yayin da suka fara neman sulhu da Iran da wasu abubuwa, Iran ta ce ba ta buƙatan kowane irin sulhu da su as far as za su ci gaba da barazana, na farko. Na biyu kuma, bara ma su sake sauraron tsohon MOU ba, sai dai a gina ta akan sabuwar tsari. To amma kuma Oman yanzu recently, tsakanin jiya da yau, sun je Tehran akan cewa suna so a fitar da sulhu tsayin da za a warware Strait of Hormuz. Menene za a yi da Strait of Hormuz? Me ya kamata a yi da ita? So za mu tsaya mu ga mene yarjejeniya da a cimma. Shin Amurka za ta amince ta bar Iran, ko kuma Iran za ta amince ta bar Strait of Hormuz bisa wasu ka'idoji da za a cika mata? Za mu gani wannan satin in za a shiga, saboda idan har tattaunawa ta daure za mu ga me outcome din. Amma so far sun fara, wanda Oman ne take wakilta. Amma kuma wannan ziyarar da shugaban Iraki ya kai ba ta yi amfani ba, saboda Iran ta ce ba za ta saurari wannan tsohon MOU din ba. Amma za mu saurara mu ji shi na Oman me yake tafe da shi, wanda za a iya ganin za a samu ci gaba ko kuma za a ci gaba da yaki a cikin kwanakin nan. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
Na ji daɗin labarin nan sosai ma. Iran ce ta fitar da, ko ce IRGC ce suka fitar da sabon gargaɗi wa ƙasar 'yan mamaya, ƙasar da Netanyahu yake shugabanci kenan. Dama 'yan maganganun da suke yi kwanan nan yana ɓata min rai, ce wai har yanzu IRGC ba za su fito su ɗauki hukunci akan wannan maganganun da ƙasar 'yan mamaya take faɗa ba. Suna magana wai za su haɗa kai da Amurka a zo a mamaye Iran, a ƙwace enrichment daga cikin Iran. Da yake Iran ɗin aka ce musu Venezuela ce ko kuma Lebanon ko Syria ko Palestine, su shiga ɗin su gani. Aka ce musu Libya ce. IRGC ta yi wani ta ba da gargaɗi, ta ce in dai ƙasar 'yan mamaya ta haɗa kai da gwamnatin Trump aka ci gaba da kai mata hari, ballantana ma ta kai ga wai a shiga ta ƙasa. Wannan shiga ta ƙasan nan, kai ka san kamar suicide ne. Kurin ka zama kamar me ake cewa ɗan ƙuna, ka san mutu kwatso kuka shiga ku yi ne. In dai ka ce za ka shiga Iran ta ƙasa, wai ka je ka mamaye ka ƙwace, wai kai hauka ake yi. Wani IRGC kallon ka za su ba kawai wannan ci ba da aka ce wai ga cin hanci ko ce. Wallahi da a ce Iran za ta karɓi cin hanci ko in su akwai munafukai masu ƙarfin faɗa a ji, da tuni an daɗe da wuce gurin wallahi. Da tuni sun zama kamar su ma karnukan Yahudawa nan na ƙasashen Larabawa nan, UAE ɗin nan da ina ne. Da tuni sun daɗe da zama. Ita dai a gargaɗin IRGC ta ce wallahi billahi lazi huwa ramanu, in dai ƙasar 'yan mamaya ta ce za ta haɗa kai a cigaba da kaiwa Iran hari, to wallahi ƙarshen ta ne zai zo gabaki ɗaya. Ta ce a one time za ta yi maganin ta. In ta fara harbo mata lugudan missile, ta ce sai ta ƙarar da arsenal ɗinta. Kun san tana da arsenal yanzu na makamai mai linzami kusan sama da guda 15,000 a kanta. Ta ce za ta karar da shi baki ɗaya a dare ɗaya. Kai kun sanya ya Gabas ta Tsakiya za ta yi kama idan aka ce an ware an harbo ga baki ɗaya arsenal ɗin makami mai linzami guda 15,000? Dama already sun yi reserve ɗin wannan akan Isra'il tuntuni, dama suka ware za su yi amfani shi. To tun ce a dare ɗaya za su yi amfani da wannan makami mai linzamin nan guda 15,000. Ina ai in aka harbo guda 15,000 ma.
Kada ma a kai ranar da aka harbi wannan makamin ne mai linzami guda 15,000 ɗin nan, wallahi kada ma wani jirgi ya kuskure ya ce zai wuce ta Gabas ta Tsakiya. Kada kuskure ka wuce. Chances ɗin makami mai linzami ya bi ta kanka ko ya bule ta kanka, wallahi akwai kusan 80% chances zai iya bulewa ya shige ta cikin jirgi in kun wuce ta nan. Allah kuwa, wannan gargaɗi ne da IRGC suka yi, kuma su suka yi gargaɗi dama kun sani sai sun cika, ba sa wasa. Ba su ba yaƙin social media suke kamar da Trump yake ya ta kare yake ya ce kaza kaza, ƙarshe mu gaba abin da yake. Su da abin da suka faɗa suka ce za su yi, za su yi, babu wanda ya isa ya zo ce musu ba za su yi ba. Amma ita kanta a ƙasar 'yan mamaye ta san halin haƙula'in da ta shiga lokacin da take yaƙi da Iran. Shi sa aka yi maza maza aka dakatar da yaƙin nan. Kuma a baya bayan nan sun farfaɗi cewa ko da a ce Amurka za ta shiga ta ƙasa, ba za su so su haɗa kai su shiga ba. Ai sun sani, sun san wace ce Iran, sun san wace a Iran ɗin ma da suka yi yaƙi da ita irin shekara 2 da ya wuce ba ita bace ba. Iran ɗin da suka sani shekara 10 ba ita bace ba. Iran wacce suka sani wannan tana hannun marigayi Imam Ayatollah Khamenei, wannan ta Mujtaba Khamenei ce ake magana. Mujtaba Khamenei wanda ya zo da tsari ba irin na mahaifinsa ba, ya zo ne da tsari da irin wanda already suke so mahaifin shi ya karɓi irin wannan tsarin, wanda shi kuma yanzu ya amince zai karɓi irin wannan tsarin. Yanzu fa magana suke ta ba za su mallaki makamin nukiliya ba, shine fa ƙudurin su fa yanzu. Saboda mallakar su makamin nukiliya shine abin da zai sa Amurka ta nisanta kansu da su. Kun ƙara jin Amurka ta taɓa North Korea? Yanzu ba ku ga ma yadda Trump yake ɗan romancing ɗin Pakistan ba, saboda ya san suna da makamin nukiliya. To shi aka makamin nukiliya ki in dai kana mallake da shi, to babu wani ɗan iska da zai zo ya takura ka ko ya shiga haƙƙinka. Abin da ka ce a yi shi za a yi, kuma haka za a yi, haka tsarin yake. Don haka makamin nukiliya ba abun wasa ba ne ba. Haka ma zalika makami mai linzami guda 15,000 aka sauke shi a Isra'il, wallahi sai an neme ta an kasa. Na gaya muku fa, makami mai linzami guda 15,000 daidai yake fa da makamin nukiliya guda 20 irin barnar da zai. Aka sa makamin nukiliya ma guda uku a Isra'il, wallahi yayi ma shafe babanta ma, babu ita kwata-kwata a duniya. Nawa take Isra'il ɗin? Wallahi ba tafi nan da girman wannan in kwatanta ma daga Kofar Mata zuwa ya daga Kofar Mata zuwa ya ne kamar zuwa Wudil, haka girman ta yake gabaki ɗaya.
Za mu yi maganin Donald Trump nan ba da jimawa ba. Wannan maganan ba daga bakina ba, shugaban IRGC Ahmad Vahidi na ƙasar Iran ne ya faɗa wa Donald Trump wannan maganan. Ka biyo ni ka ji. Sun fito ƙasar jami'an IRGC sun fito sun nuna wa ƙasar Amurka cewa duk wani makami da ƙasar Amurka ta san cewa Iran ta yi amfani da shi wajen kai wa Isra'ila da iya da wani duk wani sansanin soja na ƙasar Amurka wanda ƙasar Iran ta yi amfani da shi ta gargaje su, su san da cewa ƙasar Iran yanzu duka ta ninka su fiye da waɗanda take amfani da su a da. Sannan duk wani makami da suka san cewa Lebanon ta yi amfani da shi wajen kaiwa Isra'ila hari, ƙasar Iran ta yi wa Lebanon ninkin ba ninkinsa a wannan lokacin. Don haka Donald Trump za su yi maganin shi nan ba da jimawa ba. Ya ci gaba da surutun da yake yi, ya ci gaba da maganganun da yake yi, za su kawo ƙarshen surutunsa nan ba da jimawa. Wato ƙasar Iran ta ci dubu sai ceto alaji. Idan ba ƙasar Iran ba, wace ƙasa ce za ta fito ta faɗa wa Amurka haka? Kuma ba wani abu, ka dubi wannan maganan, ba wani martani da Donald Trump ya yi kuskuren faɗa, ba wani martani, ba wani abu da Donald Trump ya fito ya ƙara cewa zai yi again. Duk wani shirme da Trump yake yi, ya san inda yake yin sa. Idan ya zo ƙasar Iran, idan yana magana akan Iran, dolinsa yana natsuwa, dolinsa yana sanin abin da zai faɗa. Ko da yayi haukarsa ya faɗa ya ce zai shafe ƙasar Iran, zaka ga ya dawo kuma yana yabon ƙasar Iran again, ko kuma yana mamakin ƙarfin Iran again. Yanzu akwai, ka cire wai maganan ƙasar, ka cire ƙasashe makiyan ƙasar Amurka, ka cire su a gefe, ko ƙasashen da suke tare da Amurka, akwai ƙasar da ta isa ta nuna wa Amurka yatsa kamar haka dan nuna cewa ai muna tare, zan iya nuna ma yatsa? Akwai ƙasar da ta isa ta nuna wa Amurka yatsa kamar yadda Iran take nuna mata ta zauna lafiya? Wannan shi ake nunawa kwatar yancin kai, ka siya wa kanka girma. Iran ta riga ta siya wa kanta girma a hannun Amurka. Duk abin da Iran ta ga dama za ta yi, saboda ita ce take jan Amurka a ƙasa yanzu, sai abin da suka ce. Ka duba fa, za su yi maganin Donald Trump nan ba da jimawa ba. Wata ƙasa in ta isa ta zo ta faɗa, ta ce ta faɗi, ta maimaita abin da ƙasar Iran ta faɗa yanzu. Wannan shine maganar gaskiya. So Iran ta ci dubu sai ceto. Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka musulunci da musulmai, ya ƙara tattaro mana da baƙaƙen munafukan musulman nan da baƙaƙen munafukan Yahudawa nan, a ci gaba da bi ta kansu. Allah ya sa mu dace.